Nan ne nan duniya har ma da kiyama ba suka ba. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ba ni ne cewa.
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.
Wanda ya cuci ma'aiki ɗan wuta ne, la'anar Allah ta haushi, zai ga azaba ta wulaƙanci, Allah dai ba zai canza ba.
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.
Nace yanzu akwai cutarwa wadda ta kai ka faɗa gun manzan Allah zai ceton kowa, amma wai ba zai ceci mahaifa ne ba. Haba, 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 sakarin manza. Malanta ta koma can kitaka a cikin duniyar nan tamu akwai azzalumai azurin Allah ya ce ba ni ne ce ba.
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.
In bancin zalunci wanda ba za ya gaza wa munafinci ba, kai da kake malanta me yasa ba za ka yi adalci ba?
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.
Karkashin manzan Allah kakacin ka da shahar masu turarka, amma duk wani sharri ba za ka hutu ba in ba shi kawwa ba. La ilaha illallah. In ka musa fifikonsa da kowa, gashi da addininsa kake ci, wagga ɗabi'a ko ɗan ɗan butulalla ya yi ta bai kyauta ba.
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.
Ga ka sama mun bar kullum a riƙe sunna kaka ƙaryar nuni, ga kuma zagin mai sunnar kullum sai kayi ba kai fashi ba. Allah ya tsine ma. In kowa soki iyayen manzan Allah komai jahilcinsa, kashe sa tilas ne, balle ma mai huɗu ba ban bar layin ba. La'anatullahi alaihi. Ya zama mai raba kan al'umma kan ganganci, banda husuma da ƙiyayyar manzan Allah, ba komai ya ja mai wannan ba.
Baki iyayen manzan Allah, Rabbu ba za ya yi mai rahama ba.